Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa cikin wannan labari namu mai suna Hidaya kashi na 20. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka masu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari ya kama ranar Lahadi da safe, Shirin ya shiga gidan gaida abban shi. Abba na aiki a system ɗin shi ya amsa ya ce, "An jima za ka ajiye Farida a makaranta." Ya kalli Abba amma bai ce komai ba. Abba ya ce, "Kafin nan zan maka transfer ku je tare ta yi shopping. Da yamma sai ka ajiye ta a makarantar." Ya kasa da kai ya ce to. Abba ya ce shi kenan. Kai yaushe za ka wuce Zaria? Ya ce gobe da safe. Abba ya ce Allah ya kai mu. Miƙewa ya yi ma abansa sallama ya fita da ɗakin kaka ya nufa. Kaka na ta gyara kayan da ta binciko a press ɗin ɗakin. Hidaya kuma na kwance saman gado tana cin naman da kaka ta kawo mata. Kaka kuma na ba ta labarin irin abubuwan da ta ci a inda ta je jiya. Hidaya ta ce, "To ba ki gaya min sunan wajen ba." Kaka ta ce, "To wai ina ruwanki, ke dai kawai ki bari. Akwai abinci a gidan." Hidaya ta tallafi kumatunta ta ce, "To shi ne ni baki je da ni ba?" Kaka ta ce, "Aikin sa ɓoye na bar gidan shi yasa, amma ba ga shi na kullo miki sauran naman ba." Shirin mai buɗe ƙofar ya shigo, kaka ta yi tsaye da bakinta tana ci gaba da ɗinkinta. Murya can ƙasa Hidaya ta ce, "Kaka waye?" Kaka ta ce, "Iska ce ta turo ƙofa." Hidaya ta turo baki ta ce, "Na zaci wannan Shirin ɗin nan ne." Kaka ta ce, "Shirin kuma me zai shigo ya yi min? Baki ga tun wayewar gari bai ko shigo gaida ni ba?" Hidaya ta ce, "To kaka, wai me yasa yake yi ma mutane mugunta? Ni fa ba son sa nake ba." Kaka ta ce, "Haka nan Allah ya halicce shi, kuma ya za a yi ki so shi ke da baki daɗi da komai da shi?" Hidaya ta je shiru ko saboda ƙamshin turare da ta fara ji. Kaka ta ce, "Tun yana ƙarami duk da baya magana haka yake nakar 'ya'yan mutane ya yi ta cin zali, uwarsa kuma ta yi ta goyon bayansa." Hidaya dai bata ce komai ba. Kaka ta ce, "Ya kika yi shiru kuma?" Hidaya ta turo baki a hankali ta ce, "Bayan yana ɗakin zaki ce min baya nan?" Kaka ta kyalkyale da dariya. Shirayim da ya wani haɗe yana kallon Hidaya ya kwafa ya juya ya fice. Hidaya dai bata ce komai ba ta wani cuno baki. Kaka ta ce, "Atu, yarinya sai fitsara da gulma wai dan ma babu ido." Da rana Farida ba don ranta ya so ba ta shirya za su je shopping kamar yadda ita ma Abba ya gaya mata. Hidaya ma ta sa hijabinta don tare mami ta ce su je. Can ƙofar gida ya fakin da makar momi ta kula za su fita. Farida ta buɗe mai Hidaya back seat tana riƙe da hannunta ta shiga, ita kuma ta shiga gaba. Ko kallon su bai yi baya ta da motar suka bar layin. Wani shopping mall zai shiga. Farida ta ce, "A na gaba nake yin shopping, nan ba duka abin da nake so suke da shi ba." Ya wani ɗaure fuska bai dai ce komai ba ya shiga ya fakin ya kashe motar. Farida ta ɗauke kai ta taba baki ta buɗe motar ta sauka don akwai ta da tsiwa. Ta buɗe side ɗin Hidaya ta kama hannunta ta sauka, ta gefen ido yake kallon Hidaya ta hijab ɗinta ya wuce gwiwa kaɗan sai fin wandon da ta sa a jikinta amma bai kai gwiwarta ba. Farida bai kai ƙaurinta ba. Hannunta Farida za ta riƙe hannunta su wuce ciki ya fusge hannunta ya ce, "Wa za ta ba haka?" Farida ta kalli Hidaya daga sama har ƙasa. Ya buɗe motar ya ce, "Mai data ciki." Farida ta ce, "Amma na ga dai ba wani abu da dressing ɗin ta yi. Kuma iri ɗaya muka yi." Da kansa ya mayar da Hidaya da ta fashe da kuka cikin motar ya rufe. Farida ta runguma hannunta ta haɗe rai ta jingina da motar ta ce, "Ni na ma fasa shopping ɗin." Wani kallo ya mata ya ce, "Gaura miki mari zan yi idan baki shiga kin mun wuce ba." Ta fashe da kuka ta ce, "To wallahi wallahi baka isa ka kulle ta ita kaɗai a cikin motar nan ba, baka san da zafi ba, ni ba zan bar ta ita kaɗai ba." ATM card ɗinsa ya ciro ya mika mata, still fuskarsa a turbine. Ya ce mata 550.
5500 shine PIN ɗin, tafi ki shopping ɗin ki ke kaɗai. Ta leƙa motar ta ce, to za ka tsaya da ita ne? Kin ba ta amsa yayi. Ta amshi ATM card ɗin ya buɗe mazaunin direba ya shiga ya zauna. A hankali Farida ta nufi cikin mart ɗin. Hidaya da ta daina kukan da take sai share idonta take a gaban madubin motar yake kallonta. Bayan kusan minti 10 jin shirin ya yi yawa, ta matsa a hankali kusa da driver seat, ta sa hannu za ta lalubo ko akwai mutum a nan. Kirjinsa ta taɓa, ta janye hannunta da sauri, ta koma ta zauna tana turo baki. Bayan kamar minti 15 sai ga Farida ta fito lebura da ke ɗauke da ledojin kayanta. Buɗe boot ya yi kafin su ƙaraso. Mutumin ya saka kayan gaba ɗaya a ciki. Ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi ta bashi. Sannan ta buɗe back seat ta shiga ta rufe. Tana kallon Hidaya ta ce, "Didi, na siyo miki chocolate da biskit har da teddy." Hidaya ta waro ido ta kamo hannunta ta ce, "Na gode, Farida." Ya ɗan taɓa baki ya tada motar ya reverse ya bar shopping mall ɗin. Ƙarfe 5 saura Farida ta gama shirin komawa makaranta. Hidaya har da hawayenta daga inda ta zauna ta takure kanta. Mami da ta ji tausayinta sosai ta ce, "Ku tafi tare Farida, sai ya dawo da ita." Farida da jijjikinta ya sanyi ta kama hannun Hidaya suka fita falon zuwa ɗakin kaka za su yi mata sallama. Shirin na zaune main falo da makullin motar saboda momi ba ta gida. Ya bi su da kallo ya ce, "Idan ba ta canja waɗannan kayan ba, ba za ta shiga motata ba." Farida ta juya tana kallon sa, tantinta take ba ta taɓa jin yayi magana mai tsayi haka ba. Ta ɗauke kai ta tabe baki. Hidaya da ke riƙe da hannun Farida sosai kamar za ta yi kuka ta ce, "Please ki ce mami ta bani dogon hijabi ta sa." Farida ta ɗan ja tsaki suka koma ɓangaren mami. Mami na kallon Hidaya daga sama har ƙasa ta ce, Tana da wani yana da wani business da dressing ɗinta ne ko ya siya mata hijabi ne saboda shi shashasha ne? Farida dai bata ce komai ba, ta ɗauko mai Hidaya wani hijab ɗin har ƙasa ta saka, sannan ta yi mami sallama suka fita. Kaka har da ƙwallarta ta ɗaure ma Farida cincin da bai fi ƙwaya shida ba a leda ta miƙa mata. Kaka har da ƙwallarta tana cewa, "Sai ta dawo, ashe baki nan za a kai Hidaya Indiya." Farida ta ce, "Kila muna jarabawa da lokacin." Kaka ta ce, "To ai shi kenan. Ahmadu ya ce min nan da sati 3 ne, ga kayana har na haɗa." Farida ta ce, "To Allah ya kai mu." Kaka ta ɗauko maltina ɗaya ta ƙara mata ta raka su har bakin motar Shirin. Tana kallon Shirin ta ce, "To ko in ɗauko gyale mu tafi tare?" Shirin ya gyara zama ya ce, "Eh." Da sauri ta juya ta koma ciki, ya tada motarsa ya fice daga gidan. Hidaya ta rufe fuskarta a hijab tana dariya a hankali. Farida kuwa sai hararansa take. Suna isa makarantar Shirin ya yi fakin, sadaddun motoci ne iri-iri an kawo ɗalibai. Farida ta kawo kamo hannun Hidaya ta ce, "Bari na dawo, Didi." Hawaye ya kawo fararen idanuwan Hidaya. Ta madubi Shirin ke kallonsa. Jikin Farida ya sanyi ta ce, "Ba zan daɗe ba, za mu yi hutu kin ji?" Hidaya ta fashe da kuka sosai ta ɗaura kanta saman jikin Farida. Shirin ya haɗe rai ya ce, "Malama, sauka ki buɗe boot ki kwashe kayanki." Ta galla masa wani harara tana share idanta ta sauka a motar. Sauka shi ma don sauke mata kayan don ya san sun mata nauyi. Hidaya na jin haka ita ma ta buɗe motar ta sauka. Tsaye yake jikin black right ɗin shi ya rungume hannun idonsa sanye da bakin space gaba ɗaya kamar mutumin arziki. Daidai saukowar Hidaya a hankali ya cire gilas ɗin idonsa yana kallonta. Shirin kawai gani ya yi ta ci karo da ɗaya daga jakan Farida da ya sauke ƙasa. Farida kuma tana gumbut tana fiddo da ƙananan ledojin. Kafin ya ƙarasa ya riƙe ta da ta faɗi ƙasa, shi kansa mutumin har ya taho da sauri kafin ta kai ƙasa ganin Shirin sai kuma ya tsaya cak. Shirin ya ɗago ta ya ce, "Waye ce ki sako?" Ta fashe da kuka tana yarfe hannunta ta ce, "Wayyo, na buge ƙafana. Kuma wani abu ya shiga idona." Tuni Farida ta durƙusa kusa da ita tana mai Hidaya sannu.
Da masu sauran mutanen wajen. Bude idon Shirim ya yi yana hure mata iska a hankali. Ganin yadda ake kallonsa kawai ya ɗaga ta ya buɗe backseat ya sa ta a ciki ya ƙara sauke ma Farida kaya ya ce shikenan. Daga haka ya buɗe backseat ɗin ya shiga yana kallon Hidaya da ke ta murza idonta. Matsawa ya yi kusa da ita ya dafe goshinta yana kallon cikin idon. Ta kau da kanta kamar za ta yi kuka ta ce ya daina. Sake ta yi gaba ɗaya yana kallon idon. Tuni mutumin ya shiga mota ya mance abin da ya kawo shi bakin makarantar. Ya faɗa motarsa yana kallon motar Shirim ta madubi. Shirim ya daga hijab ɗinta ya kalli ƙafarta ya ga ɗan gurjewar da ta yi a ƙafar. Buɗe motar ya sauka ya koma driver seat ya tada motar yana fara tafiya mutumin ya bi bayan shi. Shirin bai yi wani nisa ba ya kula da motar bayansa da ke bin sa a hankali ya dinga tafiya don ya ga idan motar zai yi overtaking ɗinsa ya wuce. But sai ya ga motar ya ƙi yin haka. Me ya rage masa tafiyar da ya shi ma. Shirin ya samu waje ya fakin har sannan yana kallon motar ta madubi. Mutumin da ke cikin motar da ke lura da Shirin shi ma ya kuma san Shirin ya gano yana bin sa ne kawai ya yi wucewarsa bai tsaya ba. Shirin ya bi motar da kallo har da plate number ɗin motar. Juyawa ya kalli Hidaya da ke zaune bayan motar ya ga gaba ɗaya saura ƙiris ya rage ta fashi da kuka don yadda ta yi da fuskarta. Ɗauke kansa ya yi ga mamakinsa har sannan motar bai ɓace masa ba saboda a hankali mai motar ke tafiya. Shirem ya kalli layin da ke gefen shi kawai ya karya kan motar shi ya shiga layin. Sai kusan magariba Shirem ya isa gida a hankali yake tafiya ganin motar Momi da ke tsaye bakin gate tana jiran mai gadi ya buɗe gate ɗin. Sai da ta shiga sannan ya yi fakin gefen flowers da ke gaban gate ɗin ya kashe motar. Mai gadi na ganin ba zai shiga gidan da motarsa ba ya kulle gate ɗin. Shirem ya juya yana kallon Hidaya da ke bacci bayan motar. Sauka ya motar ya kulle ya nufi cikin gidan. Tsaye ga Momi alamar shigowarsa take jira ya karasa inda take ya gaishe ta. Ta ce daga ina kake da magarban nan? Ya ce asibiti. Ta ce okay. Gobe ba za ka tafi Zaria? Ya ce insha Allah. Ta ce to ni ma zan je Zariyan gobe. Amma ban ce ka gaya ma kowa ba. Karfe nawa za ka tafi? Ya ce 8. Ta ce to ka yi haƙuri ka tafi ƙarfe 9 kafin nan abban ku ya fita. Shi dai kallonta kawai yake don ya san ba su da 'yan uwa a Zaria. Can ya ce me za ki je yi a Zaria Momi? Momi ta ce 'yar Hajiya Sadiya ba can take aure ba to ta haihu gobe suna. Ko barka ban je ba kuma idan na gaya ma barista ba lallai ya yarda ba. Ni ko Sadiya ai ta wuce haka a wajena. Shirin ya ce a da kin fara sanar ma abba Momi. Momi ta daura fuska ta ce to ban yi niyya ba. Bai kuma cewa komai ba ta juya ta nufi cikin gidan ya bi ta da kallo har ta shiga falon sannan ya juya ya koma waje. Buɗe backseat ya yi Hidaya ta buɗe ido da sauri hannunta ya kama ya saukar da ita daga cikin motar ya kulle motarsa. Har da zai miƙa ma mai gadi hannunta ya kai ta ciki sai kuma ya kalli cikin compound ya shiga yana riƙe da hannunta yana isa balkoni ya buɗe ƙofar falon yana kallon ciki babu kowa hakan ya sa ya shiga falon da ita ya kai ta har ƙofar ɗakin kaka sannan ya juya ya fita zuwa masallaci. Kaka da ta fito daga ban ɗaki ta yawala ta ce waye wannan? Hidaya ta ce ni ce. Kaka ta ce to ai na ganki sai yanzu kuka dawo kai Farida makaranta? Hidaya ta gyaɗa mata kai. Kaka ta ce to ina Shirin ɗin? Hidaya ta ce ni ma ban sani ba ya wuce. Kaka ta taɓa baki ta ce to me yasa kika yi min nan? Rakiyar bata nan ne? Hidaya ta turo baki ta ce to ai shi ne ya kawo ni. Kaka ta ce to ni dai na gyara ɗaki na na share. Kuma na sa turaren wuta gadon ma yau ko hawa ban yi ba tun da garin Allah ya waye. Hidaya ta turo baki ta juya tana lalaba hanya da hannunta ta fice daga ɗakin. Kaka ta ce haka kawai ba kya mutum taimakon komai. Sai dai ki lalata waje gantalalliya kawai. Momi da fitowarta daga kicin kenan ta bi Hidaya da ido har sai da ta isa ƙofar falon mami.
Daidai fitowar Sajida ɗakin su ganin Hidaya ta ƙarasa don ta buɗe mata ƙofar. Juyawa Momi ta ta wuce falonta kafin Sajidan ma ta ganta. Sai dai Hidaya ta shiga ciki sannan Sajida ta kulle ƙofar ta wuce. Ƙarfe 9:30 Momi ta kira wayar Shirin. Yana zaune a dining da kofin shayi a gabansa ya ɗaga kiran. Momi ta ce, "Abban ka fa ya fita, ba ka gama shirya ba ne ko in tafi in hau motar haya kawai?" Ya ce, "Na gama." Katse wayar ta ta yi ya miƙe ya tafi ɗakin kaka. Hidaya ce kwance saman gado tana ma doll ɗin da Junaid ya siya mata kitso. Kaka kuma na banɗaki tana wankewa Hidaya. Tana wankewa. Hidaya ta dakatar da kitson da take wa doll ɗin nata ta ji an buɗe ƙofa ta ce, "Waye?" Ya kalle ta ya ɗauke kai bata kuma cewa komai ba saboda ƙamshin da ta ji. Ya zauna yana jiran fitowar kaka sai ga ta fito tana cewa masu aikin jaraba kawai su bari sun bari ban ɗaki na zai dafe in shiga uku lalace. Banda ma dai ma lalacewa ta same ni, ina ni ina bar musu ban ɗaki na su dinga wanke min. Shirin da ke ta kalanta ya ce, "Zan wuce Zaria." Kaka ta ce, "To sai da sassafe haka?" Shirin ya ce, "Eh." Ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya. Ni dai ko kwandala ba ni da shi a ɗakin nan, dama Umaru ne yake bani, gashi yau kwana ɗaya bai zo ba." Miƙewa ya mayar da wayarsa aljihu. Ta ce, "To ko 500 ba za ka ɗan bani ba Shirin? Bani da ko sisi fa." Ya ce, "Ni da bana maki komai kuma yau ne zaki ce in baki kuɗi?" Kaka ta ce, "To ai dama idan ba kai ba waye mai mun? Shi su da 'yan matan da ya tara a gabansa ma sun ishe shi. Amadu kuma kaga yanzu ta kuɗin da zai kai makauniyar dan gyaran ido yake da ƙyar idan bai sa an kashe kusan miliyan 5 ba tunda Indiya ne. Ai kaga ta kassara min ɗana kawai wa gare ni dama ban da shi, shi ɗin kuma ga uban abin da ke gaban shi ba dangin iya balle na baba. Umar dama yau sati rabona da kuɗinsa sai dai ya zo ya ƙaraci zamansa ya fice. To ya ake son yi da raina?" Shirin ya taɓa baki ya ce, "To ni ma ba ni da shi." Daga haka ya fita daga ɗaki. Haka kaka ta buɗe baki ta bi shi da kallo can kuma ta ce, "To kada Allah ya sa ka samu, marewacin banza kawai solo biyu." Ko sauraron ta bai yi ba yana fita sai ga Momi ta shigo ɗakin. Ta zauna ta gaida kaka, kaka ta amsa za ta koma ban ɗaki. Momi ta ce, "Kaka, zan je gidanmu ne, Salima babu lafiya." Kaka ta dawo ta ce, "To ba dole ba, yarinya sai gantalin duniya take an rasa mai gaya mata gaskiya. Kamar abin arziki Ahmad ya ɗauko ta kusan shekara 12 da suka wuce, amma uwarki ta amshe ta wai autarta. To yau ina uwar taki take? Ba gashi ta tafi ta barta ba, yarinya duk ta lalace. Wa ya sani ma ko bin maza take? Da yanzu tana wajen Ahmad har ya aurar da ita ta haifi 'ya'yanta." Momi dai bata ce ma kaka komai ba. Kaka ta ce, "Amma wannan ai tafi ƙarfin kowa yanzu. Ta zama abar tsoro. Na samu labarin ma ba kullum take kwana a gida ba wai ko?" Miƙewa Momi ta ce, "To sai na dawo." Da kaka ta nufi ƙofa ta fita. Kaka ta ce, "To Allah ma dai ya sa ba ciki ne da ita ba tunda cewa kika yi ba ta da lafiya. To a da lafiya Maryam." Momi dai ta yi wucewarta ba ta tanka ba. Ƙarfe 10:30 suka isa Zaria. Shirin na kallon Momi da gita da na dannan waya ya ce, "Ina ne gidan?" Ta ce, "A'a, kawai ka samu waje ka ajiye ni zan nemi a daidaita sahu. Kila kana da lectures karin shiga hakinka." Ya ce, "Sai 10 lectures ɗin." Momi ta ce, "Ba dai ni na ce ka ajiye ni ba?" Bai kuma cewa komai ba ya fakin. Momi ta sauka a motar ta ce, "To Allah ya ba da sa'a." Ya ce, "Amin, amma wani unguwar zaki?" Ta ce, "Saboda ga kawo bana ko?" Ya ce, "A'a, kawai ina tunanin ko an jima zan zo mai da ke Kaduna." Ta ce, "A'a, zan hau motar haya." Daga haka ta tsayar da daidaita ta shige ya tada motar sa ya wuce. A cikin adaidaitan Momi ta yi dialing ɗin lambar Sadiya ta ce, "To fa ga na shigo Zaria Sadiya." Hajiya Sadiya ta gaya mata sunan wani filling station wata jira ta nan. Suna isa gidan man Momi ta sauka ta ba mai adaidaitan kuɗinsa tana jiran Hajiya Sadiya.
Bayan kusan minti 20 sai ga Hajiya Sadiya. Momi ta ce, "Kin fa ce min kin fito gida, ashe baki fito ba." Hajiya Sadiya ta ce, "Wallahi hatsari mai muni aka yi kafin Jaji, shine ya haddasa gosulo." Momi ta ce, "To Allah ya ji kan musulmi, yanzu ina muka nufa?" Hajiya Sadiya ta ce, "Tashan da za mu je mu hau mota garin mana." Wani a daidaita suka samu ya kai su tasha. Momi sai cewa take, "Ni dai Allah ya sa kafin ƙarfe 4 za mu koma Kaduna gidanmu, na yi ma barista ƙarya na ce zan je." Hajiya Sadiya ta ce, "Gwara kiyaye an san baki gida, to ni Alhaji bai ma san na fito ba." Momi ta biya masu kuɗin motar suka shiga suna jiran ya cika a tashi. Tagumi Momi ta tana kallon katon mutumin da ke gabansa. Hajiya Sadiya na zaune a gefenta, ita ma tana kallonsa. Kusan minti 10 mutumin ya gyara murya ya ce, "To ga dai abubuwa da yawa na gani, masu kyau da marasa kyau. Da farko dai fatan a shirye kike Hajiya Maryam, dan nan ba da daɗewa ba babban ɗanki zai yi aure." Momi ta kalla Hajiya Sadiya da sauri. Sannan ta ƙara kallonsa ta ce, "Aure kuma malam?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, gashi na gani." Ta ce, "To ni dai bai taɓa ce min komai ba." Mutumin ya ce, "Ita kuma wannan yarinyar makauniya na ga abubuwa da yawa tattare da ita da nake kan ganewa har yanzu. Sai dai a sarari na ga har mai gidanki na shirin fita da ita ƙasar waje gyaran ido, haka ne ko ba haka ba ne?" Momi ta marairaici ta ce, "Haka ne wallahi." Ya ce, "To nan da kwanaki kaɗan za su fita, kuma idanuwanta kam za su buɗe dai an fita. Sannan ita wannan kishiyar taki na ga a gaba za ta zama ita ce komai a gidanki nan gaba. Don yanzu ma maganar da nake miki, son ki ya ragu sosai a zuciyar mijinki, kawai dai yana zaune ne da ke saboda rabon da ke tsakaninku. Amma yanzu wannan kishiya taki ita ce gaban shi, ita kaɗai yake gani. Sannan ita salanta za a iya kiransa da na makirci, don ba ta wani nuna ta damu da shi. Nan kuwa duk ƙarya ne." Momi da hankalinta ya mugun tashi ta ce, "Allah malam?" Shiru yayi yana kallonta da tiƙeƙen hancinsa. Hajiya Sadiya ta dinga buge ta alamar me yasa ta ce haka. Da sauri Momi ta ce, "Tuba nake malam, a yi haƙuri, ba zan sake yin haka ba." Hajiya Sadiya ta miƙe. "Ku fita ku dawo nan da minti 20," ya ce musu. Hajiya Sadiya ta miƙe da sauri ta ce, "To malam, ai haƙuri." Momi ma ta miƙe suka fita waje da sauri. Sakowa suka yi daga kan dutsen suka samu ƙaramin dutse suka zauna. Momi ta fashe da kuka sosai ta ce, "Kin ji ko Sadiya, dama ba na gaya miki ba, har yau ni da barista ba kamar da ba. Tunda ya yi auren nan dama ko nema na baya yi. Kin dai ga abin da wannan makauniyar ta yi rayuwata ko? Ta dalilin ta ne fa dukkan wani abu ke faru. Ita fa ta lalata min gidana, ita ta sa kishiya ta shigo gidana har za a ƙwace gidan a hannuna. Ni yanzu me zan yi ma yarinyar nan ji daɗi?" Hajiya Sadiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ba tuntuni nake binki mu zo nan ba kika ki? Yawa Allah ma cewa yayi tashi in taimake ka. Ga dai shi kin ji ma kunnen ki komai, amma bari mu koma ciki tukun mu ji sauran bayanin." Shi kuma Shirem duk rashin maganan nan nashi har wani neman aure yake yi da baki sani ba. Momi ta share idanta ta ce, "To ai sai ya yi auren mu gani, zai ma ajiye zancen auren nan ne. Ce masa ne ina son ya aure yanzu." Hajiya Sadiya ta ce, "To ai shi ne na gani, duka duka nawa yake da zai tsiri sanyin aure?" Momi ta tagumi bata ce komai ba, dan ba batun auren Shirem ya fi damunta ba. Ita yanzu suna nan zaune har minti 20 ɗin ya sannan suka miƙe suka sake gungurawa suka hau saman dutsen. Hajiya Sadiya ta ce, "To gashi mun dawo malam, da fatan ka wuce." Bai ce komai ba sai bayan kusan minti 5 ya ce, "To yanzu me kuke so a yi kan lamarin? Ita wai wannan makauniyar na ga za ta warke nan ba da daɗewa ba, sannan za ta zame miki ciwon ido nan gaba ke Maryam." Mummy tar marairaice ta ce, "To malam, ya kaga ya kamata a yi? Ni so nake gaba ɗaya ta ɓace ɓat har abada kuwa. In son samu ne ma ni kada idan ya buɗe malam, ta dawwama a makance. Kai idan ma duniyar za ta bari gaba ɗaya ni dai oho, In daina ganin ta kawai. Sannan shi kuma wannan yaron nawa a yi ƙoƙarin ganin an dakatar da batun auren nasa, da ni ban shirya aurar da shi yanzu ba. Ita kuwa kishiyar a yi duk abin da za a yi ta bar min gidana da mijina, zama ni kaɗai ce a gidan, kuma mai gidana na da uwa batunaniya duk da ta gallabe mu. So nake ita ma a raba ta da ɗan nata, ko biyayya ma ya daina mata, sannan a rufe bakinta gum ta zama kamar kurma ko bebiya. Ta ji kuma ba ta son zaman gidan namu, ta koma can gidan wansa har abada. Mutumin ya ce, to an gama. Hajiya Sadiya ta gyara zama ta ce, ni kuma malam a ƙara rufe min bakin mijina akan nada, duk da dai babu wata matsala yanzu, bai ji batun kowa, bai jin batun kowa sai nawa tun aikin da ka yi min na kwanaki, amma a ƙara min wani sabo yanzu. Mutumin ya ce, to a bani minti 15 a waje. Mikewa duk suka yi suka gungura ƙasa. Sai kusan magariba Momi ta isa gida, don ma ba ita ba ce da girki. A ɗarɗar ta shiga falon tana ɓoye jakarta a hijabi, ganin babu kowa kusan da gudu ta yi ɓangaren ta ta kulle ƙofar. Ganin su Rabia da Khadija zaune suna kallo a falon ta, ta shige bedroom tana amsa sannu da zuwan da suke mata. Ƙarfe 10 saura na dare Momi ta fito, Mami ce ta fito ɓangaren Abba. Momi ta ɗauke kai kamar bata ganta ba ta shiga ɗakin su Sajida. Tana ta ga tsaye bakin ƙofa ta ce, Sajida, me hana ki wanke min banɗaki yau? Sajida ta miƙe da sauri ta ce, wallahi Hajiya na wanke tun da safe. Momi ta ce, to tafi ki ga banɗakin da kika wanke kika dawo ki da ki same ni yanzu. Sajida ta fita ɗakin zuwa ɓangaren Momi. Momi na kallon Karime ta ƙasa da murya ta ce, zuwa 11 ko 12 ki taho ɓangare na ki same ni. Karima ta ce, to Hajiya. Daga haka Momi ta juya ta wuce da sauri. Momi na falon ta zaune tana jiran Karime, sai ga ta kuwa ƙarfe 11:30. Karime ta kulle ƙofar ta iso kusa da ita ta durƙusa ta ce, ga Hajiya. Momi ta ce, yanzu ita makauniyar gun Rahina take ko gun kaka? Karime ta taɓa ba gyara zama ta ce, eh to, yau ta kwana ɗakin kaka, gobe ta kwana ɓangaren Rahina, amma dai ta fi dai zama wajen kaka. Momi ta ce, ba na ga tana yawan shan shayi ba, ko ta daina? Karima ta ce har yau tana sha, gwangwanin kayan shayin nata ma na ɗakin kaka. Ta sha da safe wani lokaci har da rana, sannan ta sha da daddare. Momi ta ce, to wani aiki zan baki Allah ya sa za ki iya Karime? Karima ta ce, ba me zai hana, ai babu abin da ba zan iya yi miki ba Hajiya. Ke da kika riƙe ni tamkar yarki, ina zan samu haka banda wajenki. Momi ta ce, to ba wani abu ba ne, garin magani ne nake son ki juye a gwangwanin Milo ɗin gaba ɗaya sai ki gauraya. Dan idan an sa a madara za a gane. Karima ta ce, Hajiya, amma ɗakin kaka fa kayan shayin suke, ba ɗakin uwar ƙona ba. Momi ta ce, to sai me, ba tana sa ki share-share ba? Karima ta ce ta fi sa Sajida, komai Sajida take kira ta mata. Momi ta shiru sai kuma ta ce, wani aikin take sa Sajida? Karima ta ce irin su shara, goge-gogen waje, sai wankin banɗaki. Momi ta ce, da yaushe take sa ta? Karima ta ce da safa ka take kiranta ta saka ta. Momi ta ce, to gobe kafin ma ta kira ta zan aiki Sajidar, tana kiranta sai ki je ki ce ba ta nan, nan kuma za ki tambaye ta me za ki yi mata. Karima ta ce, to shikenan, zan yi iya bakin ƙoƙari na Hajiya. Momi ta miƙe ta tafi cikin ɗakin ta, sai ga ta ta fito da ƙullun magani a ƙyallen atamfa ta ce, gaba ɗaya za ki juye kuma ki yi a hankali kar ki bari ya zuba. Karime ta amshe ta tura cikin rigar mamanta ta ce, to Hajiya, insha Allah. Daga haka ta fice daga falon da sauri. Momi ta sauke ajiyar zuciya ta kashe wutar falon ta wuce cikin ɗakinta. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Hidaya na marubuciya Khaleesat Haiydar, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku.
Kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.